Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisu. Ke? Ka za ki zo gida. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi. Shine jari na.
Menene dalilin na ƙin ƴa mace?
Yanzu ke kin yadda zaki iya rabuwa da ni?
Ai na ɗauka idan na zo zaka zare min ido ka ce baka yarda ba.
Can bai kamata a ɗaga masa kafa.
Wasu irin magana kake mun a cikin ofis ina ne?
Zan zauna da ke, amma ba ni da wata alaƙa da ita. Kada ki sake ki danganta sunanta da ni. Kada ki sake ki kira ta da sunana. Ke ce uwarta, ke ce ubanta.
His wife keeps out of his way, suggesting that the relationship is industrious. His attitude becomes a nightmare, and his long-time behavior has become increasingly bizarre. 'Ya Mace.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi. Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
R. Agadas Global Investment will brought the blockbuster movie of this year. 'Ya Mace.
Yau ina son in sani Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi.
Wannan ita ce gaskiyar kalar Nazifi. Dama can a bayan inuwan na ɓuya.
'Ya Mace.
Ni in haihu mace? Ƙarya ne wallahi.
So nake in ji me kake gudu kake tsoron haihuwar 'ya mace. Na san dai rashin imaninka ba za ka taɓa cewa za ka kashe ta ba.
What? Kashe wannan da kike gani ba komai ba ne, in kin banni yanzu wallahi zan.
'Ya Mace. He will never change his attitude. He will never change his behavior. But the lifetime has changed. 'Ya Mace.
Ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri ko a gaban uwarsa ne ko a gaban matarsa kai ko a gaban waye.
Wajibi ne mu tura ka kotu.
Wanda suna karɗawa 'yarka?
Ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba.
Yes.
'Ya Mace. Executive Producer Masuda Ibrahim. Story and screenplay Awal D. Yakasai. Producer Abdulaziz Esmol and directed by Awal D. Yakasai. 'Ya Mace. The saga will continue, but the consequences will now be stopped at the Sheffield. 'Ya Mace.
Ban tambaye ki ba cewa danginku maza kuke haifa ko mata? Kika ce min maza kuke haifa?
Mu batta ta neman mafitanta da kanta da kanta.
Nazifi ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Nazifi Siyama ta mutu.
'Ya Mace.
Dali, lafiya?
Ya haƙuri, na manta ke ba kya son iyo. Ƙwallo muka ƙara ne guda ɗaya, amma da wannan shi ke.
Hai, yanzu dan Allah dan Annabi idan wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake maƙauta.
Iye, kin ci abinci, Allah kuma zan rama. Na san abin da ya kamata ne. Daga yanzu zan daina kallon bal ɗin a nan, zan koma gidan kallo in ci gaba da kallo. Shikenan.
Ta yi haƙuri. Yi haƙuri, ci gaba da ihu. Gashi ma kamar za a ƙara ci ko? Sha
Ga wannan. Ai wannan kuma cikin tsakiyar dare haka. Karfe 9. Kina tsammanin wani ne?
Amma je ka duba kai fasata ya wuce.
Sannu. A sannu, ina gajiya?
Ina gajiya.
Ba gajiya. Alhamdulillah. Ke ce a daren nan?
Wallahi.
To, bismillah.
To.
Baƙuwar ki ce.
To ina kuma za ka?
A zan shiga ciki mana, zan ba ku fili.
Ummi, ke ce?
Wallahi ni ce ƙawata. Wallahi wani taimako na zo ki min ƙawata.
Kin ga zaki fara irin halin naki na marerecewa ko? Faɗi me ke da miki, ina jinki.
Wallahi kin san mamana tana irin sarar kayan nan tana turawa garuruwa. To wallahi shine yanzu jalin yayi ƙasa. Kuma duk duniya ba ni da amini da za ta taimake ni sai ki. Shine na zo don Allah don Annabi ki taimaka mini. In ƙara mata ta ƙara jalinta.
Ummi, wallahi gashi kin zo ba ni da kuɗi. Kin san ba fita nake yi ba. Amma kuɗin kamar nawa ne take buƙata?
Kamar 150,000 ne zai yi.
150,000. Yanzu kin san me zai faru?
Kin faɗa.
Ina da ɗan kunnen gwal, ɗan kunne da sarƙa. Gobe sai ki zo mu je kasuwa a saida, sai ki kai mata kuɗin. In yaso in ta gama amfani da shi sai ta dawo man da shi.
Ƙawata na gode. Allah ya bar zumunci. Na gode.
Da Allah ba komai.
Kai, amma ƙawata fa kina jin daɗi irin wannan furta haka ya burge ni gaskiya.
To.
Amma ƙawata, ya kamata ki gaya ma Hamisu halin da ake ciki fa.
Me ya faru ne? Ni gaba ɗaya kin canza.
Ni gaskiya ba zan iya gaya masa ba.
To ai shi kenan. Ni zan wuce sai mun yi waya. Oh, kin ga na manta ban gaya miki ba. Gurin Lawa zaki je mai gwal. Ƙawata, ki fa sanar da shi fa. Ina daɗa gaya miki ki sanar da shi ya san halin da ake ciki. Don kin bar shi cikin duhu yanzu.
Ke da Allah an gama magana zaki dawo da magana bayan je ki zan zo.
Gaskiya nake gaya miki.
Wai daman baka yi bacci ba? In ce daman baka yi bacci ba ne?
Wai ita wannan me kata ne? Cikin talatainin dare shikenan bata san lokacin da ya kamata ta zo gida ba, sai ki rinka bata fuska yanzu ta bullo mutane.
Wallahi Ummi ce take neman taimako, shine ta zo na taimaka mata.
Kuma saboda ke ce ke sarkin taimako, kowa ya ɗebo abinsa ke zai zo ya nema ko?
To ya za a yi?
Bayan da za a yi. Wayan tambaye ki mana. Wai da me kike haɗawa kike yin wannan wani kunne ne? Na me da me kike saka a ciki ne? A, dariya ma kike yi?
To ai kai ne kai abin dariya. Wannan fa kwai ce fa kai da albasa.
Shikenan zan yajin cin abincin naki ma gaba ɗaya in huta.
Da gaske? To mu ƙulla.
Au. Saboda kin san ba zan iya ba kenan ko? Ba ki san wani ba. Ni komai naki yayi min. Wallahi ba wani abu da zan yi ƙorafi a kansa.
Na gode mijina.
Kai, ake sa na makara fa. Wai yaushe ne za a koma awon nan naki ne?
To, nan dai.
Ga kunan dai. Allah dai ya sauke lafiya.
Na ce ba? An jima ni ma zan fita kasuwa.
To Kar a daɗe da Allah an fita a dawo aure. Ki min waya in ci on your way back.
Shi ke.
Yawa, bye bye.
Oh, kan raka ka?
A to. Bismillah. Bismillah. Ba haka.
Daga aure na.
Daga aure na.
Daga aure na.
Tunani na ke ce, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, tokar da ke ƙaurace mini.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini.
Na daga murya na yi kiran ki matso da magana.
Daga aure.
Banda sukuni tun da zuci ta nemi nukuna.
Daga aure.
Ina miki nuni so ki bani riko da amana.
Daga aure.
Kin ji kalami gummayar mini sai fa ki tauna.
Rai raka buri zan yi zuciya na mata zaɓi.
Daga aure na.
Zan fasa sirri ni da kai kuma babu hijabi.
Daga aure na.
Zan ikirari har a zuciya na yi maka gurbi.
Daga aure na.
So madara ne sai ka bani na sha da amana.
Tafi nake kamar ya falke, ki zama ɗaya ban da sake. Ayi agaji dole sai ke, san ki da na yi rai ya soke, na rasa ki bani kwana.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini. Daga aure na.
Daga aure na.
Daga aure na.
Daga aure na.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini.
Zuciyar ruhi duk sun gamsu da ke.
Daga aure na.
Ni na amince sai na rayu da ke.
Daga aure na.
Sai mutuwa ce za ta raba ni da ke.
Daga aure na.
Kar mu butulce so muke amfana.
La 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 la. Ayi nasara ta tarayyar mu da kai.
Daga aure na.
Rai na wadata ya bunƙasa da kai.
Daga aure na.
Har mutuwa ta zan so tare da kai.
Daga aure na.
Tun da rashin ɗaya zai ke kun ƙauna.
Tunani na ke ce, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, tokar da ke ƙaurace mini.
Tunani na kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini.
San da zuwa sa.
Yawwa, sannu. Ba gajiya. Bakin nan sun zo da nake tsammani?
A'a, ba su zo ba.
Ba su zo ba?
Ka jakan.
A ba shi, babu komai. Ba komai. Eh, na shigo ofis sa. A na ɗan jima gaskiya na shigo. To, it's okay.
To shikenan sir. Alright.
Hello Jummai. Ya shigo. Yanzu nan ya shigo. Ina masa sannu ma irin hai-hai ya karɓa. Ok. A cikin shayin zan saka? Ok, to ba damuwa.
Yes, come in.
Sannu da aiki.
Yawwa, sannu Lami.
Yallaɓai, ga shayin da ka ce a haɗa.
Ok, an haɗa? To, na gode. It's okay, you can go.
To wannan shine abin da muke so. Muna so kowanne ya zama an samu kwafi 20,000 20,000. Sannan kuma abu na biyu, gaskiya ka san ina tsoro abubuwa da abu da gwamnati sai a hankali. Ba ma san low quality gaskiya. Janu muke so mai kyau, original copy.
A ai kar ka damu, kar ka damu. Hakan ne yasa ma na yi sauri na canja oda ɗin daga China ta koma Germany saboda a samu masu quality yadda ya kamata. Kuma already na gaya wa chairman dama mun yi magana da yan finance, a percentage ɗinka tuni za a tura ma accounting da ka bayar. Haka zalika kuma da na SSG, sai kuma na special duties. Insha Allah you can even inform cewa
Wannan shine gaskiya. Ni ka san tsoro ne da ni. Harka da gwamnati sai a hankali.
A ai ba zai ba. Ai baka san hakan ne ai ya janyo aka samu matsala a wannan harkar mu ta Gombe.
Eh.
Daga baya ai gwamnatin janye kwangilar ta yi.
To ka gani. To ina amfani irin haka.
Wallahi ba mu ji daɗi ba.
To ina amfani haka.
A wallahi babu wallahi. Amma babu, insha Allah ai ba a samu
To shi kenan. Yanzu na ji magana.
Kin gama biya dan ta ce min tafiya za ta yi.
Yawwa, Ummi, ni fa gaskiya na gaji daga nan ki haka. Ya kamata Abul ya fito a yi auren.
Ba saki aure da ni ba?
To ai maganar nake miki kenan ai. Ya kamata ya fito.
Ifa in gaya miki gaskiya, Lawan ya guje ni. Ya canza min baya. Duk abubuwan da yake min gaba ɗaya ya canza. Wai wata magana ma kin san me yake gaya mini? Wai za a bashi wata mace a ƙauyen su?
Kamar ya? Last week kika ce min fa kun gama magana da shi. Yanzu kuma ki ce min ya guje ki?
Eh, mun gama magana. Kawai daga baya zo ya gaya min wani magana, wai iyayen shi sun bashi mata. Ki ji wani rainin wayo.
Gaskiya Lawal bai kyauta ba, amma ke ma Ummi da laifinki. Domin ke kika nuna kamar ba wa'insu maza a duniya sai shi kaɗai.
Ni fa ƙawata, gaba ɗaya lamuran mazan nan wallahi tsoro yake bani. Saboda ba su da tabbas. Ki dubi yadda nake da Lawal, amma wai har shi zai iya juya min baya min haka.
Ga wani hotuna nake gani a nan. Lafiya kuwa ƙawata?
Mutumin ki ne yake min text.
Waye kenan?
Alhaji Bala mana.
Alhaji Bala. Wai me?
Kin san yayi yayi mu fita da shi, ni kuma naki. Shine yanzu yake min text wai duk abin da na san ya kashe mu. Wai in dawo mai da shi sai na biya shi.
What? Yana hauka. Ma ya gaya mishi a wannan zamanin ana ba mace kyauta a karɓa. Wallahi ya mare na kiyamiyar ki ta can. Ai abin da ya shigo ya riga ya shigo. Idan ya yi wasa ma abin da ya mallaka sai ya dawo nan. Kin ci na gaba ya yi gaba, in akwai wasu ma ya ƙaro za a ci, muna da hanyar ci.
Allah ga wata.
Allah ina gaya miki.
Kai shi yasa nake son ki wallahi.
A'a.
Yana ma hauka.
Ƙawata, na kasa samun natsuwa akan abin da ke ɓoyewa Hamisu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa ba za ki bar wannan maganan ba ne Ummi? Kin ga ki tafi gida ki je ki kai wa mama sakonta. Kin ga yamma yana yi.
Ba wani mama, ke dai kawai ki ce kina korana saboda mijinki ya dawo.
Kin ga idan kin gaji da tsayuwa, kya wuce, ni zan je in watsa ruwa.
Masu miji. Ni dai ina ƙara gaya miki, ki sanar da shi halin da ake ciki. Abin da ba kya so.
Ka zuwa.
Yawa.
An da lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Dama saƙo ne aka ce in kawo ma.
To, saƙo daga ina kenan?
Ni dai an ban an ce in kawo ma, yana da muhimmanci sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah? Yawa, ina gajiya? Lafiya kalau. Masha Allah. Yawa.
Daman Hamisu, akwai wata magana da nake so in gaya maka, amma ina jin tsoro.
Tsoro me kuma, Ummi?
Amma akwai wani abu da matarka take ɓoye maka wanda ba ta son ka sani. Kuma ni na san da abin, amma ba na son in faɗa ne ya zama mun matsala.
To amma ni mai Zaliha za ta ɓoye min kuwa?
To akwai abu a ƙasa. Amma tun da kai mijinta ne, duk yanda za ka yi, ka yi mata lo, ka yi mata, ka shawo kanta, ta faɗa maka ko ma menene, amma akwai matsala Alhaji. Amma ni zan wuce.
Za ki wuce? To na gode.
Yawwa.
Na gode Ummi.
Haka bani tsoro dale, san da zuwa.
Ke, ba na buƙata. Ba na buƙata.
Cire takalmin mana. Lafiya? Me ya samu mijina? Hamisu, lafiya ka shigo ranka a ɓace? Ko ɗan tarban nan ma da nake maka ki tsaya umma. Lafiya? Me ya faru?
Allah ki dakata. Ana son ki bata min rai, ba na son ɓacin rai kuma. Ki fita ki ban guri kawai.
Me ya faru to?
Na ce ki fita ki ban guri. Ki fita mana!
Wallahi baya nan. Bai shigo ba.
Ni fa dama tun da na ga ban ga motarsa a waje ba, sai nake tunanin kamar ko anya yana nan, amma kuma sai na ga kamar ko maybe ko an ɗauka an kai wanki ne.
Allah sarki. Ai mun yi waya da shi, ya ce min zai kashe wayar sai ya bacci. Akwai wani abu ne?
So abin da za a yi, in ya zo ki ce mishi maganan kwantenin nan sun sauka, kuma na je na yi clearance sun su duka. Saboda haka ki ce na tura mata email ɗin shi ya duba zai gani.
To shi kenan. In Allah yadda zan gaya mishi. Kaga zauna in kawo maka ruwa mana ko lemu.
A no, kai ki damu, ba ki da dama, ke dai ba ta gajiya, kai ki damu, ina sauri wallahi. Ki gaya mai haka.
To na gode.
Okay, bye bye.
Zai gaya, zan gaya mai zai ji.
Barka da fitowa. Ga abincin naka.
Ki kira shi mana.
Ai ni ba na so in kira shi. Ina tsoro wallahi kan na kira sa bai ɗaga ba, kin san baya ɗaga wayata.
To don haka kenan ba za ki kira shi ba? Ba za ki kira ba tunda kina jin tsoro?
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات.
Gashi ya ɗauka. Yi magana, yi magana.
Hello?
Hello, sakatariya.
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe. Ina fatan ka je gida lafiya.
A lafiya ƙalau.
To na gode, dama na bugo ne in ji ka je gida lafiya?
To na gode, sai da safe.
To sai an jima.
Wai dama shi kenan? Iya wayan da dama za ku yi kenan?
To Jummai, me zan ce masa? Wallahi Jummai kin san tsoro nake ji. Gabana ne yake ta faɗuwa. Kin san baya ɗaukan wayata, amma abun fa ya ban mamaki. Wai yau Hamisu ne yake kira na yake ɗaga wayata. Iya magana yana jin daɗi. Kai, aikinki yana kyau.
Kaɗan daga sharrin Jummai. Ba wayanki ba. Wata rana ma da kanshi zai kira ki.
Don Allah. Na ji daɗi wallahi ke.
Haba Hamisu, wai me ya haka ne? Ka daure ka ci mana, kar ka fita baka karya ba.
Wannan wani irin abu ne? Karfe 8 da sassafe kin doko min kira? Wani irin abu ne wannan? Ni yaushe rabona ma da in tashi da sassafe irin wannan?
Ai ƙawata bari ki ji, kin san me yasa na dame ki da kira? Cewa ne ko zan yi latti, ko yaya za a yi, sai na ganki kin bani shawarwari yanda za a yi in mallake shi. Kin gane shi yasa na kira ki, ki zo ki zambaɗa min shawarwari in san yadda zan yi. Shi yasa na dame ki da kira, so nake in ga na mallake shi.
Ni kunya ma kika bani. Duk iya ki sisi ne ki da barikin ki da wayewar ki na ƴa mace a ce kin kasa karɓar namiji? Namiji? Haba Lami, wallahi ni kin bani kunya. Haba da Allah.
Ni kwa zan karɓi namiji, amma kin san wani abu? So nake idan kina da wani malami, ki taimaka ki kai ni gurinsa in je in gaya masa duk abin da nake so in samu in riƙe shi a cikin tafin hannun nan nasa yanda na juya shi in mallake shi.
Malami. A wannan marar, a wannan yanayin, ni in kai ki gun malami? Kai! Gaskiya da sake. Kar ki bani kunya mana. Ai iya ruwa fidda kai. Ya za a ce kamar ki ba ki san yadda za ki karɓi namiji a hannunki ba. Yanzu yadda za a yi, ki tashi ki tafi ofis. Duk abin da ake ciki za ki ji wayata.
Ko ke fa na ji daɗin haka. Don Allah ki zabga tunani iya tunaninki idan na dawo ki ɗaura ni akan layi. Tunaninki bari in je in dawo. Na ji daɗin wannan lamari.
Za ki ji kira na fa. To.
Sanda zuwa.
Yauwa sannu.
Ka jakar. Allah bai gashi. Allah bai a haɗo maka shayin ne?
Eh, haɗo Lami. Thank you.
Ƙawata. Me ya faru ne haka? Na san tun da ji muryarki a waya, na san akwai matsala. Me ya faru kike kuka ne?
Ummi, na shiga uku. Na riga na gama shiga uku.
Me ya faru ƙawata, menene?
Hamisu ya juya min baya. Ya riga ya juya min baya kwata-kwata.
Kamar yaya ya juya miki baya?
Kwana 7 kenan ina cikin matsala. Hamisu baya kula ni, baya cin abincin cikin gidan nan, baya kwana a ɗakin da nake ciki. Sai dai ya fito falo ya kwanta. Ki gaya mun bana cikin matsala?
Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne?
Ban sani ba. Amma ko da ya sani bai kamata ya juya min baya kamar haka ba. Mun koma kamar maƙiya.
Kamata yi ki tunkare shi, ya sanar da ke laifin da kika yi mishi, ku fahimci juna.
Amma
Kar ki yin haka, saboda abin da ke ɗauke da shi. Kin san ba a san mai ciki tana sa damuwa, akwai matsala. Dan Allah ka ki daina kuma tunani.
Ya kamata ka daure ka je ku gaisa. Bai kamata a ce saboda mahaifinka ya rasu shikenan kuma ka yanke alaƙa da dangin shi ba.
Umma, gaskiya dai abubuwa ne suka yi min yawa. Amma ni kaina ina tunanin insha Allahu zan ɗau hutu ko da sati guda ne. Duk waɗanda ya kamata a zazzagaya a yi zumunci Insha Allah zan zagaya a gaggaisa da kowa. Wai Umma, me kuka dafa ne?
Tuwon samo ne, abinda baka ƙauna ko?
To ai duk da rashin ƙaunar da nake masa, saboda ina jin yunwa gaskiya dai zan ci.
Ai ko lalle yunwa yau ta yi aiki. Yaushe rabanka da ka ci abinci a gidan nan? Ko dai matar taka bata nan ne?
A eh, to ta je biki ne, amma a nan garin ne, so zuwa da daddare za ta dawo insha Allah.
Salaha! Salaha!
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات رحلة رقم 1.
Ba kiranka ake ba ne?
Eh, wani abokina ne, in na fita ko na kira shi na.
To ai ni wannan na ma rasa me take a cikin. Bari in zubo maka abincin.
To.
Bismillah. Hamisu. Hamisu. Wai dama har yanzu kana nan baka tafi gida ba? Karfe 11 fa.
To. La ilaha. Eh. A ji kuwa da minti 8.
Ko Zaliha bata da ba ne?
A'a. Ya kamata a ce ta da yanzu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi lafiya.
To sai da safe.
Da safe.
A gaishe ta. Asiri.
Wai yanzu nan ɗin ma da na fito sai da kika biyo ni? Nan ɗin ma na baro miki ɗakin na fito falo sai kin biyo ni?
Don Allah saurara. Bai kamata ka yanke wannan ɗanyen hukuncin a kaina ba. Ko me nema? Kamata yayi ka fito fili ka gaya min.
Me zan fito filin gaya miki? Wane bayani kike tsammani daga wajena?
Kar ki yaudari kanki mana.
Haba Hamisu. Ni ce fa matarka, Zaliha, abar ƙaunarka. Ni ɗin?
Kin san Allah, kin san Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika takura min zan fita in bar miki gidan nan. Wallahi tallahi. Kalma ɗaya tak kika sake amsa min, wallahi sai na fita na bar miki.
Yallaɓai. Yallaɓai, tafiya za ka yi? Da Allah in ba damuwa in zo ka rage min hanya.
Ba wani abu Lami, bismillah mana. Ba komai.
Alhaji, ka san wani abu?
A ina jinki.
Wallahi tallahi kana burge ni. Saboda ko yallaɓai kana yin abu cikin mutuntawa, kana kyautata min, ni tun da nake ma ban taɓa samun ubangida irin ka ba.
Anya ko wannan ba nema kike ki fasa min kai ba kuwa? Eh?
Ba wani zancen fasa kai, ai gaskiyan abu ne nake faɗa. Ina jin daɗi sosai.
Kin san shi kyautatawa da kike magana ya danganta da yanda mutum ya ƙoƙari ya yi hazaƙa gurin aikinsa da biyayya. Wannan shi ne ya janyo za ki ga duk abin da na yi ni ba wani abu ne, matsawar cewa ina kula da ma'aikata na. Wancan?
Eh.
To ya yi kyau.
Alhaji, bari na je.
Eh?
Bari in je.
To shi kenan. Na gode.
Ni ne da godiya sosai da gaske.
A ba wani abin nan ai.
A'a, da Allah Alhaji, in ba za ka damu ba, mu shiga daga ciki mana ka samu ka ci abinci.
Kar fa ki ɗora ma kanki wahala, me na ɗora ma kanki nauyi kuma?
A'a, ba wani nauyi. Kawai ina so in faranta maka ne ma, ba komai. In dai ba matsala ka zo mu je ka ci abinci.
To shi kenan ba matsala, bari na gyara fakin sosai.
Me haka dan Allah duk kin bikin wani tsorata ne.
Ke da shi muke tare muke da shi.
Wa?
Shi mana a'a mai gidan nawa.
Dan Allah.
Wallahi. Allah ka da shi muke. Yanzu kin san me?
A ki ce akwai kwanan jin daɗi.
Ke bari kawai, yanzu kin san me za a yi? Ba muna da abinci ba. Ki je ki haɗa abin da ya dace.
Akwai abinci.
A kawo mishi ya ɗibi abinci ya ci abinci hajiya. A'a, sai an kwarfo mishi ai. Ki je ki haɗo.
Tsaya. Akwai wani abu.
Menene?
A yau ɗin nan nake so a yi komai Lami a gama.
Kai to, kai.
Wannan ya faɗa miki in ji kyakkyawan labari.
Sai ka ce baki san ni ba? A'a. Ke je ki kama abinci. Bismillah, ga kujera.
To. Bismillah. Amma fa wajen naki fa yayi kyau sosai ma sosai.
Ai Alhaji ba daga ni ba ne, daga kai ne. Saboda duk sanda wata ya ƙare ina ganin alat. Ka gani? Ka ga ai ba daga ni ba ne.
Wannan ba daga ɓangare na ba ne Jami'a Lami, saboda za a iya cewa daga wajen hukumar gudanarwa ne.
Kin ga ƙoƙarin ba da hakki shine yake sa mutane suke ta tururuwar su samu aiki a gurin.
Ai Alhaji, ai baka sani ba.
Ina jin.
Matarka ta ji daɗi. Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa yayi ba. Ina ma in zama matarka.
Lami kenan ban da ziga kuma.
In ba za ka damu. Shiga daga ciki ka ga irin ɗakin yanda na yi shi. Ka ji?
A ai ina ganin nan ma yayi haka, ai ba wani abu.
Kar ka damu.
Nan ma yayi.
Za ka iya ka zo mu je ɗakin.
Can da bambanci ne da nan ɗin ko kuma ya ake?
Sosai. Kai da kanka za ka san da bambanci. Zo mu shiga ka gani.
To. Shi ke mu shiga.
Mu je? Zo mu je.
Kin galami, ki ban magana nan haka. Haba da Allah. Wai da gaske kike yi? Da Allah. Eh. Eh. Wayo. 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 To, haka abin yake? Eh, to shikenan. Ba wani abu. Alright. Ta, to. Shikenan to.
Sakatariya.
Na'am, ranka ya daɗe.
Gaskiya na gaji da jiran Alhaji Hamisu. Har yanzu shiru?
To ka kira shi mana.
To ai na kira shi wai shi a kashe. Shi zaki ga na ta jiran sa har yanzu.
Wane layinsa ka kira?
To wani layi ne da shi bayan MTN? MTN ɗinsa na kira mana.
To ai layinsa na MTN tun da safe aka sheke. Bari na kira maka shi da gulansa.
Gulo kuma?
Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Kuke idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak.
Sak sak Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba dan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.